Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ni da Abokin Babana, kashi na 44, wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta. Ba a wani jima ba aka yi auren Haris shi da Ikram. Na samu da ƙyar an bar ni na je wajen ɗaurin auren. Wannan shine zuwa na Kaduna na uku tun bayan da aka min aure. Nima ta haifi santaleliyar yarinya. Mace ta ci suna Halima, mahaifiyar Bashir. Suke kiranta da Amal. A daren ranar ina kwance a kan gadona a gajiye, Abu ya shigo ɗakin da yake ranar girki na ne. Kan gado ya hau ya ɗauki ƙafafuna ya ɗora a kan cinyoyin shi. Ya fara matsa min su, idanu na lumshe tare da ƙara lafewa a kan gadon. Abba ya ce, "Dube ta don Allah, sai ki je ki yi ta faman yin aiki. Da kai da kawo sai dare ya yi kuma ki zo ki dinga min raki." Cikin muryar bacci na ce, "To Abbu, menene a ciki? Yi wa wani ai yi wa kai ne, balle su Ni'ima ne fa. Idan na hidima musu ma kamar kaina na hidimtawa." Ya yi kota ya ce, "Ai yanzu sai ki gani. Idan kika haihu duk wata bata miki wahalar da kike masa ba, sai dai sai na ɓata musu rai." Ɗan murmushi kawai na yi tare da mai da idanuna da lumshi. Ya juya da ni na koma rigingine, hannu ya kai yana dafa cikina. Wani tsaya, har yanzu ban yi ajiya a nan ba ne? Lokaci ya fara ja fa, muna buƙatar jin kukan jarirai a gidan nan. Na ce, "Allah bai kawo ba har yanzu, Abu." Ya ce, "Ki ce in ƙara ƙaimi kawai." Da sauri na girgiza kai, "Ba sai ka ƙara ba, zan taya mu addu'ar Allah ya kawo su kawai, Abu." Kai ya girgiza kamar wani ƙaramin yaro ya ce, "Na ƙi wayan." Wuta ya kashe mana, tare muka kwanta bacci. Bayan shekaru 2.5, na fito daga ɗakin Abdullahi hannuna ɗauke da tarin kayan wankin da na fiddo mishi. Duka yaran suna zaune a kan kujera. Abdullahi da Kasim suna game na Super Mario. Hafsi kuma tana wasa da wayata, Anty Mubina kuma tana gefen Hafsi tana duba jarida. Abdullahi ya kalle ni yayin da na rare shi na ce, "Kalli kaya. Sai zama kake da kaya masu datti a ɗaki. Sai aikin fili da gayu. Idan ya ɗau wani wankan sai ka yi zaton abin har ɗakin shi ne, sai ka shiga labari, sai ka shiga ka ga labari ya sha bamban." Abdullahi ya kasa da kai yayin da Kasim ya sa dariya, shi ma na harare shi. "Kalli kai kuma kake dariya. Jiya da na shiga ɗakin ka kasa numfashi ne sai da na sa mask. Wai anya kuna ma yin wanka?" Anty Mubina ta ɗan saki dariya, da sauri na juya na kalle ta. Ganin ina kallon ta yasa ta ɗauke kanta da sauri, na ɗan jim ina kallon ta. Kwanaki biyu nan ina ganin wasu canji a tare da ita. Fuskarta ta yi rama sosai, haka zan ga ta zauna ta yi shiru cikin tunani. Gashi har zuwa lokacin ba ta bani fuskar da za mu yi sabon da zan ban tambaye ta abin da ke damunta. Damuwar da take ciki na damuna, ina son in taimaka mata. Na juya kaina daga kanta a hankali na tunkari ƙofa. Shaibu mai mana wanki da guga na ba kayan na koma falo. Na kalle su, daga yau duk wanda ya cire kaya kar ya kuskura ya maida su cikin durowa, ya sa a laundry. Sai a wanke, kuna ji na manya da ku, saboda Allah. Amma wallahi Hafsi ta ma fi ku tsafta. Abdullahi ya turo baki yana hararar Hafsi da take mishi gwalo ya ce, "Ai saboda ita gyara mata ɗaki ake yi mufa." Na harare shi, "Saboda ita yarinya ce ko kuma kun girma. Kayan da aka cire ya kamata ku dinga sa shi a laundry bin, kun gane?" Suka gyaɗa kai, na ce, "Good," na wuce ɗakina. Ina shiga ƙaran waya ta yi min oyoyo, na ɗauki wayar tare da duba sunan mai kiran. Ganin waye ya sa na ɗauka da shaƙiyanci na ce, "Amarya." Daga can cikin wayar Ramla ta amsa, "Ke dallacin aure fiye da wata 5 amma kina wani ce min amarya." Watanni 5 da suka wuce muka sha bikinta ita da Ayan, wanda ana ɗaurawa suka wuce state, inda a can ne yake aiki.
Bayan bikin da wata ɗaya muka gama karatunmu, yanzu dai fitar sakamako muke jira kawai. Na ce ba wata 5 ne fa kawai, ba wasu watanni ba. Allah na tuba, ni ko da 'ya'yanki ma amarya zan dinga kiranki. Ta ja tsaki, to Allah ya kyauta miki, ya zancen turarurrukan da na turo miki, kin amso su kuwa? Na ce ai da kanta ma ta kawo min har gida. Masha Allah, sun yi ƙamshi sosai kuma suna da kyau. Ta ce ai sai da na faɗa miki, yanzu za a yi ya za a yi wajen sauran abubuwan nan da na ce a kamun? Na ce idan na haɗa komi zan yi miki waya, sai ki kira ita Nadiya ɗin sai ta taho miki da su. Ta ce to shi kenan, ina Abu? Na yi murmushi, Abu ya je Beijing. Suna da wani meeting ne a kamfanin shi ne ya tafi. Ta ce ranar nan ai na kalli show ɗin da aka bashi a ɗin Best Professor na Universities ɗin faɗin Najeriya. Na ji ana maganar bashi Vice Chancellor a BUK. Na gyaɗa kai na ce ai ya cancanta. Ta ce ƙwarai kuwa, ana faɗar ayyukan shi da sadaukarwar shi. Inda ta fannin karatu ne ai Allah ya ƙara taimako. Na amsa da amin, da haka muka yi sallama da ita. Toilet na fada na ɗauro awwala na fito na yi sallar la'asar. Bayan na gama na hau 'yan gyare-gyare a ɗakin babu ƙaƙƙautawa, da yake ba wani aikin yi ne da ni ba, duk da cewa ranar girki na ce dai. Wajen ƙarfe 5 na tashi na shiga kicin ɗin. Anti Mubina tana tsaye a gaban gas cooker da fry pan a kai, da alamun tana son ta soya wani abu ne. Na kalle ta cike da mamaki, ita kuma ta kalle ni da wani irin yanayi. Tunda muke da matar nan sai ranar na taɓa ganin ta a kicin wai da sunan girki. Sai na dake kawai na shiga cikin store na fito da duk abubuwan da zan buƙata. Da yake babban kicin ne kuma yawanci komi na amfani a kicin ɗin guda biyu ne. Sai na kunna wani gas ɗin na fara girki na. Cikin ƙanƙanin lokaci ƙamshi ya baɗe ko ina na gidan. Ta gefen ido nake kallon Anti Mubina ina wasu dalilin ta na yin girki yanzu. Har ta gama soya dankalin ta juye cikin plate ta kashe gas ɗin ta fita. Na taɓa baki na ci gaba da aikina. Ba a jima ba sai ga ta ta faɗo kicin ɗin ta tangwarar da plate ɗin a cikin sink ta juya kamar cikin fushi. Sai da na gama girki na idanuna ya sauka a kan dankalin. Na ɗauki ƙwaya ɗaya na kai bakina na taɓe fuska. Dankalin tauri kamar ɗanye ga ɗan banzan gishiri da ya ci. Na gyaɗa kai a hankali tare da zubar da dankalin. Na wanke kayan da na ɓata na je na jera girkin na shige ɗaki. Wanka na fara yi kafin na yi sallah, na jira aka kira isha'i na yi kafin na fito falo muka fara dinner. Tun a wajen jikina ya fara rawa, sanyi yake shigar kowace ƙofa ta jikina sosai. Hafsi ta kalle ni ta ce, "Anti Nafi, jikinki rawa yake, ba ki da lafiya ne?" Na ce zazzaɓi ne, yanzu zan shiga in sha magani ai. Ta shiru tana kallo na, can ta ce ko dai in kira Anti Raliya. Na saurin cewa a'a, da wannan daren mura ce take shirin kama ni, zan sha magani. Ta ce to Allah ya sauke. Bayan mun gama cin abinci muka yi kallo, kowa ya wuce ɗakin shi. Shirin kwanciya barci na yi, na ja bargo na rufe jikina. Rawar sanyi nake yi, ina jin kamar an watsa ni cikin ruwan ƙanƙara. Haƙorana har haɗuwa suke yi waje guda. Ina cikin wannan halin Hafsi ta zo ta same ni da sauri ta hayo kan gadon tana jijjiga na, amma na kasa ɗaga kai in kalle ta. Fita ta yi da sauri sai ga ta ta dawo ita da Anti Mubina. Da sauri ta ɗago ni tana tambayar lafiya. Ganin na kasa yin magana ya sa ta hau daga durowa ta lalubo paracetamol. Hafsi ta miƙo ruwa, anti ta bani maganin na sha na koma na kwanta. Ba jima ba barci ya ɗauke ni, ban san sanda suka bar ɗakin ba. Da asubahi ko da na tashi babu zazzaɓin, sai mura da ta mugun kamu. Na sallah ina ta atishawa da tari ba ƙaƙƙautawa. Na shirya breakfast na kai dining na ajiye. Ina cikin shiryawa ɗin Anti Mubina ta fito daga ɗakinta. Nan ta min ya jiki, na amsa da sauƙi tare da mata godiyar ɗawainiyar da ta yi a gare ni daren jiya. Ta wuce ɗakinta, ni ma ɗakina na koma na kira Abuna muka sha hirarmu.
Har sai da Hafsi ta leƙo ta kira ni sannan muka yi sallama na fita muka karya. Yaran makaranta suka wuce, ni kuma na zauna a nan falo ina kallo. Anti Mubina kuma ta shige ɗakinta. Na kula kwana biyun nan ba ta cika fita ba. Wajen ƙarfe 10 na safe sai ga su Anti Amina da Anti Rahila. Rahila sun zo, wai ashe Hafsi ce ta kira su a waya ta ce musu ba ni da lafiya. Na kama baki ina dariya na ce lallai ma Hafsi zazzaɓi ne na jiya da daddare fa, mura nake yi, sai kuma na yi wankan yamma, ina jin shi ne saukar min da zazzaɓin, amma shi ne har da shela haka. Anti Raliya ta ce ai ba shela ba ce ba Nafisa, gaskiya ce, idan a wani abu fa ya faru. Na ce babu abin da zai faru ma insha Allah. IFC ɗin da Anti Mubina suka kula da ni na lura da kallon mamakin da suka jefe ni da shi kafin suka basar. Anti Amina ta ce to Allah ya ƙara lafiya, na ce amin. Sai ga Anti Mubina ta fito, nan ta samu waje ta zauna suka gaisa. Ba su jima ba suka mana sallama suka tafi, suna jaddada min idan na ji ciwon ya dawo in kira su fa, na ce to. Mun fito daga cikin Jifatu ni da Hafsi mun je shopping, ina ƙoƙarin buɗe mota mu shiga na ji an kira sunana daga bayanmu cikin wata irin murya da na ji kamar na santa. Ga mamaki ko da na juya Munir ne na gani a tsaye ɗauke da aka faɗar shi, wani ɗan yaro ne zai kai kimanin shekaru 4 ƙila. Ya matso ya ce Allahu akbar, ashe dai ke ɗin ce, ya kike? Na murmushi, shekaru masu yawa sosai rabon da mu haɗu kenan. Tun ma kafin in bar Kaduna Foli. Na ce lafiya ƙalau Munir, kai fa? Ya kalli Hafsi da ke tsaye a gefe na. Tana kallon shi cikin alamun rashin sanayya ya ce ɗiyarki ce? Ni abin ma sai ya bani dariya. Ya kalli zankaɗeɗiyar budurwa kamar Hafsi ya ce wai ɗiyata? Na ce eh. Baka ga muna kama ba? Sai ya ‘yar dariya ya nuna min yaron hannun shi ya ce ɗana kenan Suleiman, kefa? Na ɗaga kafaɗa, Allah bai kawo ba har yanzu. Ya ce to Allah ya kama su albarka, na ce amin. Daga haka muka yi sallama ya shiga motar shi ya ja. A cikin mota na yi murmushi tare da gyaɗa kai cikin ƙara sakankancewa da girma na subhana. Lallai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce wani baya auren matar wani kamar yadda wani baya haihuwar ɗan wani. A daren ranar misalin ƙarfe 11 na dare na fito daga ɗakina da niyyar zuwa kicin ɗauko ruwa, na ci karo da Anti Mubina zaune a kan kujera cikin duhun falo, wanda hasken da ke waje ne da ya shigo ta labulaye ya sa na ganta. Da farko tsoro ta bani kafin na ɗan matsa zuwa gabanta na ce, Anti baki da lafiya ne? Ta ɗan ɗago a firgice ta kalle ni kafin ta kau da kai ta girgiza ta ce, lafiya ta ƙalau babu komai. Kamar zan yi magana sai na fasa na tunkari kicin kafin in dakata dalilin kiran sunana da ta yi na Nafisa. Na juya hankali na kalle ta na ce na'am, ta ɗan duburburce. Ko da yake ma ba komi, je ki kawai. Na juya na je na buɗe firij na ɗauko ruwa mara sanyi na sha a nan cikin kicin ɗin, na maida gorar ciki na fita. A lokacin anti tana yanayin tagumi kamar yadda na fara samun ta daga farko. Har zan wuce sai kuma na fasa na koma kusa da ita na zauna sosai ina fuskantar ta. Hannunta na kamo cikin na na riƙe a hankali na ce Anti Mubina. Na ce Anti Mubina, ni fa ba kamar yarinya ba ce ƙarama. Kina cikin damuwa, na ga haka rubuce a kan fuskarki. Kai ko makaho ya shafa ki ya san cewa kina cikin damuwa. Na san cewa ban kai matsayi ko girman da zan zama abokiyar shawararki ba. Amma idan kina ganin babu damuwa kuma za ki iya, ki gaya min. Ni kuma zan yi saurare kuma na faɗi albarkacin bakina. Ta shiru tana kallo na cikin nuna alamun anya ta yadda da ni. Na kai ɗaya hannun na na shafa bayan hannunta ina mata murmushi. Na ce ki yarda da ni, wallahi zan baki shawara, ki yarda da ni. Numfashi ta ajiye a hankali, na yarda da ke Nafisa. Ke mutum ce ta gari mai hankali da natsuwa. Ina tunanin ƙila ki tsane ni akan abubuwan da na aikata. Ta shiru tana kallo na. Ni ma na kalle ta ban yi magana ba sai da ta yi raɗin kanta ta ci gaba da magana.
Kamar yadda na san cewa kin kula da yanayin zamana da Ibrahim, zama ne kawai muke yi wanda babu armashi ko na ƙanƙani. Auren haɗi aka mana da Ibrahim tare da son ba tare da son mu ba. Lokacin ina da wanda nake so, haka aka kai ni gidan Ibrahim. Ba dan na so ba, tunda duk yadda na so in yi akan kada a yi auren, abin ya faskara. Ibrahim yana kyautata min a matsayin shi na wanda baya so na, amma ni na kasa yaƙar zuciyata akan ta so shi. Ina can ina karewa Mahmud wanda nake so mutunci na, wanda kullum sai mun yi waya da shi ya jaddada min riƙe mishi amana dai. Duk ɓatanci na duniya babu kalar da ban yi wa Ibrahim akan ya sake ni ba, amma ya yi biris da ni. Hakan shi yake ƙara min jin ƙin shi a raina. Mun ɗauki shekara kafin mu kusanci juna, shi ma ni da kaina na ji ina son yin hakan. Ya sa na kai kaina gare shi. Daga nan muka ci gaba da rayuwar ma'aurata. Amma fa idan na ga dama, don wani lokacin ko ya neme ni ma sai in ƙyale shi. Idan kuma ya matsa, to sai dai ya biya ni kuɗin sannan. Ta shiru, hawaye ya zubo mata yayin da nake jijjiga kai cikin mamaki. Ban taɓa zaton cewa alaƙar Abba da Anti Mubina ta yi muni irin haka ba. Anti ta ci gaba. Cikin haka na samu cikin Abdullahi, eh, na ji daɗin samun cikin. Saboda a lokacin zuga 'yan uwana ta yi tasiri a kaina da suka ce idan na fara haihuwa a gidan Ibrahim, ‘ya'yana za su zama magada, saboda duk da cewa a lokacin yana karatun masters amma yana da kuɗi, dan bai dogara da kuɗin mahaifin shi ba, ya dogara da kanshi. Sai dai bayan haihuwar Abdullahi da wata 8 da na ƙara samun wani cikin. Ɗan banzan wahala na sha, sai na ji ina da na sani akan amincewa ta akan haihuwa. Mun sha dambarwa da Ibrahim akan cikin nan, na yi yunƙurin zubar da shi sau ba adadi, Allah ya nufa sai ya zo duniya. Wallahi Nafisa, sai da muka tsadance da Ibrahim ya biya ni, sannan na shayar da jaririn. Watan shi 7 na yaye shi, babu ruwana da harkar yaran. Su duka, shi ya sa za ki ga shakuwarmu da su ba ta yi zurfi ba, ba kamar yadda suka shaƙu da Ibrahim ba. Bayan shekaru 2 da sake haihuwa, na sake haihuwar Hafsi, daga nan ne na je asibiti. Aka saka min love a mahaifa saboda ba na son haihuwa da Ibrahim. Na zaro idanu waje sosai cikin tsananin mamaki. Anti ta gyaɗa kai ta ce ƙwarai kuwa, abin ya ba Ibrahim haushi sosai, ya jima yana fushi da ni kafin ya sauko. Ya hau lallashi na akan je a cire min, ni kuma na yi biris da shi har ya gaji ya daina, ya ce zai ƙaro aure. A lokacin na firgita da jin haka. Daga ƙarshe na ji shiru, sai na yi zaton cewa tsakuwa ce yake taunawa domin aya ta ji tsoro, sai kwatsam na ji zancen auren shi da ke. In faɗa miki, na firgita na ba na firgita ba ƙarama ba, na shiga wani irin ɗaurewar kai ba na kaɗan ba, sai dai na cije saboda a ganina ba na son Ibrahim, me nawa na jin haushi don zai ƙara aure. Sai daga baya na fahimci na yi kuskure, ina son Ibrahim, rashin kulawa irin na ne ya hana ni gane hakan. Sai daga baya ne bayan ya ɗaga min murya a karo na farko a tarihin rayuwar aurenmu, sannan na fahimci halin da zuciyata take ciki game da shi, amma ban san ko ta wace hanya zan sanar da shi ba, don haka na ja bakina na yi shiru. Amma a 'yan kwanakin nan gaba ɗaya na rasa abin da ke min daɗi, shi kuma kamar ya sani, yanzu ko kiran shi na yi a waya baya ɗauka. Zuciyata tana azabtuwa da hakan, ba zan iya ci gaba da jurewa ba. Amma da wani ido zan kalli Ubangijina bayan abubuwan da na aikata wa mijina? Ki gaya min, bayan duk wannan abubuwan da na aikata, da wani ido kike so na kalli Ibrahim? To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari, wanda kuma insha Allahu shi ne ƙarshen littafin nan mai suna Ni da Abokin Babana, wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin.
Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.